Damu ba, amma in na gumakan ne ta mutu, sai a ɗauki daga na Allah wanda sun bari na Allah su mayar da dabban nan, su ce wannan yaron in ya fita sai a mayar da shi, dama wannan na gumaka ne, za su ce Allah mawadaci ne. Wato hukunci ne na zalunci. A taƙaice dai suna yaudaran kawunansu ne, suna yaudaran kawunansu ne, ba su sani ba. Shine Allah ya ce wa ja'alu lillahi mimma zara'a, daga cikin abin da ya halitta, ya kaga halittan shi daga gonaki da kuma dabbobi rabo. Faqalu haza lillahi bi za'mihim, sun ce wannan na Allah ne da rayawarsu, wato ƙaryar da suke za'am. Wa haza li shuraka'ina, wannan kuma na gumaka, wato sharikanmu, abin da muke bauta mishi. Fama kana lillahi, duk abin da ya kasance na Allah ne, fama kana li shuraka'ihim fala yasulu ila Allah. Duk wani abu rabo da sun cire shi wannan na gumaka ne, to babu wata hanya da za su yi su ɗauka a cikinsa ko kuma ya tafi zuwa na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa ma kana lillahi kuma fa huwa yasilu ila shuraka'ihim. Na Allah kuma ko da yaushe shine za a ɗauka a ciki a cika na gumakan. Fa huwa yasilu ila shuraka'ihim, shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce sa'a ma yahkumun. Wannan hukuncin ya munana, babu adalci a ciki ko kaɗan. Wato kaman Allah sun mai da shi ne abun wasa ne kurum. Gumakan sun fi tsoron gumakan fiye da tsoron da suke yi wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan ma daga cikin jahilci da Larabawa sun kasance suna cikinsa. Na'am.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
To kamar wannan jahilcin nan da suke cikinsa cewa su bar wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala rabo, sa'an nan ma akwai na gumaka ma rabo da sauransu. Hakan nan kuma an ƙawata musu wa su mushrikai kafirai, shaiɗanun nan da suke bi da gumaka da aljanin nan da suke bi sun ƙawata musu kakkashe yaransu. Sai su ce wa ɗayansu, yanzu ka haifi yaran nan zaka bari an juma, gashi duk abin da ka samu nan zai zo ya ƙare a kansu, in ka rage su kaga dukiyanka za ta rage da yawa. Ko kuma su kashe mata, ‘ya'ya mata idan sun haifa a ce musu ka haifi mace, yanzu macen nan da ta zo maka goben nan fa idan ta je ta yi fasikanci ta yi ciki, ba ka faɗa a cikin kunya ba, ai za ta janyo maka abun kunya. Shine Ubangiji a can yake faɗa, wa iza bushira ahaduhum bilunsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bi. Wato idan an ce mishi ɗaya matarka ta haifi ‘ya mace, zai ɓuya ma ga baki ɗaya, baya son ma ya fita mutane su ganshi, kamar yayi wani abun kunya. Can kuma Ubangiji yana cewa wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Mace tana haifuwa, za a kai mace kusa da rami, al'adunsu kenan, za a aje ta kusa da rami lokacin haifuwa. Tana haifa idan mace ne kawai za a tura a cikin rami da rai za a binne idan mace ce. Idan namiji kuma zai yi murna, zai yi albishir, zai yi ta yanka, zai yi ta yin abubuwan farin ciki, wato ya samu namiji. To a nan Ubangiji yana magana akan abu biyu duka, kashe yara da suke yi saboda tsoron yunwa ko kuma tsoron abun hannunsu ya ƙare don ciyar da yaran da za su yi, ko kuma kashe mata kada su janyo musu abun kunya. Duk Ubangiji shine Ubangiji ya ce wa kazalika, hakan nan shaidanunsu da sharikansu kuma sun ƙawata musu kakkashe yaransu, hatta auladahum shuraka'um liyurduhum, domin su halakar da su, ko kuwa wal yalbisu alaihim dinahum, ko kuma su cakuɗa musu su ruɗanya musu addinin su. Walau sha Allahu ma fa'alu, haƙiƙa da Allah ya so ya nufa da ba za su aikata wannan ba, amma Allah ya nufi hakan ya faru domin me yasa? Domin Ubangiji tabaraka ya ta'ala yana cewa fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah ya halicci mutum, ya halicce mutum kuma ya nuna mishi hanya ta shari'a. Ya je mishi idan ka zaɓi, ya bar mishi zaɓi. Idan ka zaɓi mai kyau ga sakamakon da zaka samu, idan ka zaɓi mara kyau shi ma ga sakamakon da shine Ubangiji ya ce walau sha Allahu ma fa'alu, da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya so ya nufa ba za su aikata wannan ba, da ba za su aikata shi ba. Fazarhum wa ma yaftarun, ka ƙyale su da abun da suke kirkirawa na ƙarya akan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka bar su. Na'am.
وقالوا هذه أنعام وحرث لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Na'am. To daga cikin jahilci da kuma wauta wanda suna ciki shine faɗin su cewa wa qalu hazihi an'amun wa harsun hijr, wa'annan dabbobin nan da gonakin nan abun tsari ne, wato haramtattu ne ga mutane. A harsun hijir la yat'amuha, babu wanda zai ɗanɗana ko zai taɓa su ko zai ci a cikin su wani abu, ko 'ya'yan itacen ne ko gonakin ne ko madaran wannan dabbobin ne, babu wanda zai taɓa illa man nasha'u bi za'mihim, sai wanda muka so a cikin rayawarsu. Wato in sun so manya-manyan su wanda suna kula da gumaka din za su iya cewa eh wannan babu laifi gumaka sun ce ya sha, wannan kuma a'a da laifi gumaka sun hana ka da ya sha. Wato suna da wannan raya, ya ce illa man nasha'u bi za'mihim, wato kirkiran ƙarya ne ga Ubangiji. Ubangiji bai halalta irin wannan abun ba kuma bai ce ayi ba, bai ce ayi sa ba. Wa an'amun hurrimat zuhuruha, da kuma akwai wasu dabbobi kuma wanda an haramta baya kikinsu, an haramta a ɗaura musu wani abu ko kuma a hau bayansu, kamar yadda sun faɗa a can, wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin, bara a hau bayansu. Kamar sa'iba an haramta bayanta, babu wanda zai hau bayanta, ko mutum ne majinyaci ya ganta a hanya an haramta mishi ya hau bayanta, don bayanta na gumaka ne, bara a hau ba. To irin wannan sun ce wa qalu hazi an'amun wa an'amun hurrimat zuhuruha wa an'amun kuma la yazkuruna ismallahi alaiha iftira'an alaihi, wasu dabbobi kuma ba a ambatan sunan Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan su gabaki ɗaya. Wasu malamai kuma sun ce a'a, idan sun zo na gumaka na Allah din za su ambaci sunan gumaka akan shi, na Allah idan sun zo yanka suna ambatan sunan gumaka akan shi, na gumakan kuma ba sa ambatan sunan Allah a wajen shi, wajen kashe shi sam ba sa ambatan sunan Allah, za su ce gumaka za su yi musu fushi. Ya nuna me? Ya nuna tsoron da suke yi wa gumaka ba su yi wa Allah ba, kamar suna shakka a cikin lamarinsu. Na'am, shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wa an'amul la yazkuruna isma Allah alaihi iftira'an alaihi, kirkira ne ga Ubangiji, sayajzihim bima kanu yaftarun. Haƙiƙa Allah zai saka musu akan ƙaryan da suke kirkirawa akan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا.
Na'am.
وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Kuma daga cikin jahilcin nan da suke ciki da kuma batan da suke cikinta, faɗin su wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'am khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina wa in yakun maytatan fahum fihi shuraka sayajzihim wasfahum innahu hakimun alim. Daga cikin faɗin su kuma suna cewa abin da yake cikin cikikunan wa'annan dabbobin nan da suka ware sunan halalun ne ga mazaje kuma haramun ne wa mataye ga baki ɗaya. Wato matekunsu ba za su ci wannan daga, ba za su ci daga cikin wannan dabbobin ba. Misali kaman a cikin dabbobin daman al'adansu idan ta haifi ƴa mace za a yanka, idan ta haifi ƴa mace za a barta, ba za a ci ba. Idan ta haifi ɗa namiji, wato idan ta kawo ɗa namiji sai a yanka shi, amma idan an yanka shi maza ne kurum za su ci, mata ba za su taɓa ba, an haramta gare su. Kaga wannan ma ƙirƙiran ƙarya ne ga Ubangiji, Allah bai saukar da wata hujja akan wannan abun. Khalisatun li zukurina muharramun ala azwajina. Daga cikin jahilcin su kuma faɗin su wa in yakun maitatan fahum fihi shuraka. Idan ya kasance mushe ne, kaman ta faɗar da ita macecciya ko kuma cikin dabbobin da suke kiwon sunan ɗaya ta zama mushe, to a ranan halalun ne maza da mata duk za su taru su ɗauki rabonsu. Idan ta haifi mace maza ne za su ci, mata ba za su ci ba.
Namiji a mace za a barta, namiji kuma mata maza ne za su ci. Idan mushe ne kuma za su yi tarayya ga baki ɗaya, za su taru a kansa, kowanne za su ɗauki rabansu. Da duka ƙarya ne. Allah sai ya ce sai ya jizihim wasfahum, lalle za a saka musu wannan sifantarwar su da suka faɗa wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Innahu hakimun alim, haƙiƙa Allah mai hikima ne kuma masani ne daga abin da bayinsa suke aikatawa. Na'am.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم
Na'am.
وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bayanin wato duk abin da suka aikata tun farko-farkon sura da ake magana da ana maganan shi suna ta aikatawa wannan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce sun yi asara haƙiƙa waɗanda suka kakkashe yaransu ba tare da wani ilimi ba. Sa'an nan suka haramta abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya azurta su, ya ce sun yi asara. Qad khasira allazina qatalu auladahum safahan, wato a cikin wauta sun kashe yaransu a cikin wauta, sa'annan kuma sun haramta wa kawunansu abinda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya azurta su ba tare da gaskiya ba, saboda kawai kirkira ƙarya wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala sun yi asara. Sun yi asara a ina? Sun yi asara a nan duniya kuma sun yi asara a lahira. Asaransu a duniya shine sun rasa abinda Ubangiji ya ba su na daga cikin yara. Asara a lahira kuwa hukunci na azaba mai tsanani yana kan kawunansu. Ubangiji lalle tabaraka wa ta'ala zai azabta su. Shine Ubangiji yana cewa qaddallu, haƙiƙa sun bata da aikata wa'annan abubuwan da an hana su din, sun bata su ba shiryayyu bane. Wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba, ko kuma wanda za su shiryo ba su kasance a cikin waɗanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai shirya su ba, sun kama hanyar bata wa'annan, ba su ba dawowa. Na'am.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
To anan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin bayani cewa wani haƙƙi ne da suke da shi da za su kashe yara, su haramta wannan, su halalta wannan, su ba da wannan, alhali kuwa duk abin da suke haramtawa ko yaran da suke kakkashewa ba nasu ba, na Allah. Allah ya ce wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'rushat. Allah shine wanda ya fare ko kuma wanda ya ƙaga halittan gonakin nan. Gonaki ma'rushatin, wato gonaki tsararru, wanda ma'rushat ɗin nan wato abu ne wanda anan mu kaman suna da rumfuna ne, kaman yadda wanda suke shuka inabi da sauran wasu 'ya'yan itatuwa, dole za a yi musu wasu ɗauri da ɗauri ɗauri, za a ɗaɗɗaura, za a kewaye gonan da bushiyoyin wannan da bushiyan wannan dabino, sa'an nan a ɗaura musu igiya wanda zai tafi a kai. In ka gan shi za ka ga kamar ya zama kamar rumfa ne haka, ya an tsare shi. To shine abin da ake rufi da ma'rushat. Wa ghaira ma'rushat kuma duk wani kayan itace da zai tashi ko akan duwatsu ne ko a jeji, ba wanda mutum ya yi sa ba, shine anan. To Allah shine wanda ya kaga halittan wa'annan gonakin da mutane ne suka yi da wa'ancan da za su tashi a jeji wanda Allah ya yi. To su meye nasu da za su haramta? Ai Allah ne yayi, ya kamata wanda shi yayi shine ya haramta. Shine ghaira ma'rushatin. Sai ya ce wan nakhla waz zar'a, da kuma dabino da kuma abin shuka. Az-zar'a anan gabaki ɗaya abin shuka wanda yana da 'ya'yan itace wanda ana amfani da su mai daɗi ya zai shiga cikin shi. Wan nakhla waz zar'a yace mukhtalifan ukulu. Mukhtalifan ukulu wato ya bambanta, ya rarrabu a wajen ɗanɗanonsa da cinsa. In ka ci kamar nakal dabino, ɗanɗanonsa daban ne, Kuma yadda ake cin sa daban ne, ba kamar yadda ake cin inabi ba. Zai yi ka ɗauki inabi ƙwaya ka jefa bakinka ga baki ɗaya. Dabino kuma ba mamaki ka tsaga, ka yi ƙoƙari kana ci kada ƙwallon nan ya ji ciwo wa haƙorinka, ko ba haka ba? To duk 'ya'yan itacen nan, kowane irin ganyen ita, kowane irin 'ya'yan itace da yanayin da za a ci su da shi, wato sun sha bamban da juna, mukhtalifan ukulu. Sa'annan Ubangiji ya ce wazzaituna war rummana mutashabihan wa ghayra mutashabih. Da zaitun da rumman sun yi kama ta wani waje ta ganyensu, kuma ba su yi gama ba ta wajen ɗacin wannan cinsu, ɗan cinsu da kuma girman yaransu da abin da yake ciki, zaƙinsu da sauransu sun sha bamban. Kaman zaitun, in ana ci ana zuba mishi gishiri ne domin ya kau da ɗacinsa, shi yana da ɗaci zaitun asalinsa. Amma kuma rumman kuma ba shi da ɗaci, in ka cire shi akwai ‘ya'ya ƙanana ƙanana jajaye ko kuma yalo a cikinsa, in ka ci za ka ci haka. Za ka iya ma ka tauna ‘ya'yan ka ci ka haɗe, za ka iya kuma ka cire ka zubar. Amma ‘ya'yan zaitun ba za ka iya taunawa ka haɗe ba. To Allah ya ce mutashabihan, sun yi kama a wani sashe kuma ba su yi kama a wani waje ba. Duk Allah ya bambanta su, mutashabihan wa ghaira mutashabi. Yace kulu min samarihi iza asmar, ku ci daga cikin ‘ya'yansu idan sun yi ‘ya'ya sun kai nuna, ku ci. Allah ya halalta muku, babu wanda zai ce wannan kaza na gumaka, wannan kaza. Kulu min samarihi iza asmara. Sai ya ce wa atu haqqahu yawma hisadi, ku ba da haƙƙinsa lokacin girbansa. To malamai a nan sun yi saɓani, wasu sun ce abin da ake nufi da wa atu haqqahu yawma hisadi ana nufin zaka ne wanda Ubangiji ya wajabta ta a cikin kayakin gona. Laysa ma duna al-khumusi sadaqatun, ko sai in ya kama laysa ma duna al-khamsati awsuqin, ko ba haka ba? Annabi ya ce duk abin da bai kai khamsat awsuq ba babu zaka a cikinsa. To ana nufin wannan zaka ne. Wasu kuma sun ce ai ayan nan ta sauka lokacin ba a koda an faralta zaka ba a bayyana ta ba. An bayyana zaka, wannan ayan makkiya ce, zakan kuma an bayyana ta a can madaniya. To an ce malamai sun ce babu saɓani, za a iya haɗa a tsakaninsu, abin da ake nufi da shi zaka ne, ba wai sadaka ba ne wanda mutum. Don wasu malamai sun ce abin da ake nufi da shi lokacin girban sannan akwai talakawa wanda ba su da shi, mabukata, idan sun zo kada a hana su, a cire wani haƙƙi da za a ba su shi. Wasu malamai sun ce ba a nufin zaka da ita, domin zaka ba a bayyana ta ba sai a Madina. Amma maganan gaskiya ana nufin zaka ne da shi, ana nufin zaka ne, sai dai an wajabta ta ga baki ɗaya kuma an bayyana ta a Madina, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda an ruwa ne, wanda ruwan sama ne ya sauka ya shayar da shi, za a cire ushur a cikinsa. Wanda kai ne ka zuba mishi ruwa da kanka, shi kuma za ka cire khumus ne a cikinsa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in abin da ka samu bai kai khamsata awsuq ba, babu zaka a cikinsa. Allah ya yi wannan bayanin nan a Madina, ana nufi da ita zaka. Wa atu haqqahu yawma hisadi, ranan girbansa, to ranan ne an fi so mutum ya cire zakan amfanin gona. Na'am. Wa atu haqqahu yawma hisadi. Sai Ubangiji ya ce wala tusrifu, kada ku yi barna, kada ku yi almubazzaranci, domin wani zai biya yawayaban mutane don a ce wane bana ya samu alkhairi da yawa kuma yayi alkhairi da yawa, sai yayi tararrabawa ya bar yaran shi kuma a cikin yunwa. Don me yasa? Don a yaba mishi. A'a, Allah ya ce wala tusrifu. Da yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala a can suratu Isra ne ko yana cewa wala taj'al yadaka maghlulatan ila unqika wala tabsutha kullal basti fataquda maluman mahsura. Ka tsaya a luwama kuma ka kutuntawa kanka don ka biya maganan mutane, ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan, aje a duba yara suna neman abinci, a kayan abinci ya kare, ai babu komai, wai kai kayi alkhairi. To a nan israf ne wannan, ba alkhairi ba. To Allah ya ce wala tusrifu, kada ku yi israfi, innahu la yuhibbul musrifin, Ubangiji baya son mabarnata a cikin komi. Na'am.
ومن الأنعام حمولة وفرشا.
Na'am.
كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa minal an'ami hamulatun wa farsha. A cikin dabbobin nan Allah ne, daga cikin dabbobi Allah ne ya halitta muku dabbobi, kuma ya halitta muku saboda abubuwa da dama. Daga cikinsu hamulatan, waɗanda suna ɗaukan muku kaya.
Kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Nahl, wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Hamulatan, wanda ya halitta muku su, wato zanta su ɗauka muku kaya kamar su raƙuma. Malamai sun fassara hamula da raƙuma da makamantansu wanda ana ijiye kaya a kansu. Wa farshen, da kuma wasu wato farsh, wato wanda suna kusa da ƙasa, ƙanana kenan kamar awaki da tinkiyoyi, don ku ci. Kaman aya, akwai aya a suratul Nahl ne take ce ja'ala lakum min al'ami ma takuluna wa tarkabun, ha wa minha takulun, fiha dibun wa manafi wa minha takulun. Banda wannan ayan akwai wata aya a cikin suratu, a takeice dai ina mun karanta wannan. Wato Allah ya halitta dabbobi a cikin suratu Yasin, wa ayatul lahum anna khalaqna mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikuna fazallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakuluna. Malamai sun ce wato hamula waɗanda ake ɗaura kaya kansu, wannan haufarshen kuma daga cikin wanda za su ci, amma wanda an ɗaura mata kaya ma idan an so a yanka za a iya a yanka ta a ci. Wato Allah ya halicci dabbobin nan, babu wani abu a cikinsu wanda wannan mata za su ci, wannan maza ba za su ci ba, wannan nonon ta na gumaka mutane ba za su sha ba. Wannan duk kirkiran ƙarya ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya halicce su domin amfanin al'umma ne ga baki ɗaya, ko a yanka a ci, ko a hawa a ɗauki kaya a kansu, ko a hau kansu su rage mutane hanya da sauransu. Duk Allah ya halicce su don wannan ne. Wa minal an'ami hamulatan wa farsha, kulu
مما رزقكم الله.
Ku ci daga abin da Allah ya azurta ku. Babu wani abu mai suna hamin, wasila, sa'iba da sauransu, babu wannan. Kulu mimma razaqakumullah. Na'am.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
To kada ku bi take-taken shaidan, kada ku bi hanyar shaidan, kada ku bi makirce-makircen shaidan. Almuhim, kada a bi shaidan akan abin da yake raya wa incan mutanen, yake gaya wa kafirai ɗin nan suna ciki, ko kada ku bi wannan. Wala tattabi'u khutuwati shaitan. Na'am.
إنه لكم عدو مبين.
Haƙiƙa shi maƙiyi ne bayyananne gare ku ko mutane, domin shaidani maƙiyi ne ga ɗan adam. Allah ya san wannan, ya faɗa kuma a Ƙur'ani. Na'am.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين.
Na'am.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Na'am.
نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Samaniyata azwajin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ku ci daga wa'annan dabbobin nan na busashen dabbobin nan, ku ci daga su. Sai Ubangiji a nan zai bayyana dabbobin su me da me ne an'am da an ce ku ci daga cikin su ɗin. Sai Allah ya ce samaniyata azwaj, akwai nau'o'i, su dabbobin nan suna da nau'o'i guda takwas. Nau'o'i guda takwas ɗin nan a cikin su za a raba su kashi biyu, wato azwaj mace da miji, mace da miji, mace da miji, kashi huɗu za a raba su. Samaniyata azwaj shine ya ce min ad-da'an ithnayn, daga awaki, daga tumaki guda biyu, mace da miji, shine tinkiya da rago. Min ad-da'n ithnayn, tinkiya da rago. Wa min al-ma'z ithnayn, da kuma daga cikin awaki guda biyu, akuya da mijinta, bunsuru ne ko eh taure ko? To akuya da taure, akuya da taure su biyun nan. Min al-ma'z ithnaini, samaniyata azwajin min ad-da'n ithnaini wa min al-ma'z ithnain. Sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tambaye su da Allah, qul az-zakaraini harrama amil unsayaini, shin mazaje biyun ne Allah ya haramta ko kuma mataye biyun ne Allah ya haramta a cikin wayannan? A tambaye su kafiran. Wala zakaraini hamma arhamul insan, ko kuma amma ishtamalat alaihi arhamul insan, ko kuma abunda a cikukunan wayannan mataye biyun nan suka ɗauka suka tattara shine aka haramta. Wanne ne a cikin wannan aka haramta, kuma yaushe ne aka haramta? Su ba da amsa masu kafirai. Wala zakaraini harrama al-insan amma ishtamalat alaihi arhamul insan. Sai Ubangiji ya ce nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin, Wato ku bani labari na sani da sani kuma idan kun kasance ku masu gaskiya ne a cikin da'awa cewa wannan halalun ne wa maza, haramun ne wa mata, wa'annan na gumaka ne, wannan za su sha, ku bani ilimi idan kuna da wani ilimi wanda Ubangiji ya gaya muku, ko ma a ilimin da Allah ya saukar daga baya, idan kuna da hujja ku kawo ta. Babu wannan hujja. Sai Allah ya bayyana wa'annan hudun, sai ya ce kuma wa mina libilis naini. Na'am.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
To, daga cikin dabbobin nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce akwai wa minal iblis naini, wa minal iblis naini, da kuma daga cikin raƙuma guda biyu, su ma mace da namiji, raƙumi da taguma, ko kun ce? Taguwa? Taguwa. To, da raƙumi da taguwa, su ma daga cikin raƙuman guda biyu, nau'i biyu, su ma daga cikin bahimatul an'am ɗin ne. Wa min al-iblis naini wa min al-baqar ithnain, da kuma daga cikin shanu su ma akwai guda biyu, da saniya da kuma bujumi guda biyu. Wato wa'annan ma su ma daga cikin ababen da Ubangiji ya halalta ne. Yace a tambaye su har ila yau, qul azzakaraini harrama amilun sayin, shin mazaje guda biyu ne Allah ya haramta ko kuma matayensu ne, ko kuma abun da yake cikin mata, yake cikin mahaifan matayen nan suka tattara a cikin mahaifa shine Allah ya haramta? Har yanzu an cewa annabi ya tambaye su, don ana so a kafa musu hujja akan da'awan da suka yi. Harrama amin sam ya ce am kuntum shuhada ayyus wasakum Allahu bihaza, ko kuma ko kuna nan a halarce, kuna nan kun halarta, za ku ba da shaida a lokacin da Allah ya ba da wasiya cewa wa'annan nau'in da kuka haramta din Allah ya haramta. Am kuntum shuhada iz wasakum Allahu bihaza. Sai Ubangiji ya ce faman azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban liyudilla an-nasa bighairi ilm. Wane ne mafi zalunci daga wanda ya kirkiri ƙarya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba don komi ba face don ya batar da mutane ba tare da ilimi ba? Don ya batar da mutane ba tare da ilimi ba. Wato a nan malamai sun ce wannan maganan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa ne akan kafirai, amma wasiya ce ga al'umman annabi ga baki ɗaya. Wato ka tsaya kawai zaka ƙirƙiri wani ƙarya, baka da wani nufi bayan wannan ƙirƙiran ƙaryan nan face kawai don ka ɓatar da mutane, ka sa mutane su bi ka a cikin ɓata ko kuma a cikin son zuciya da kake cikin nan. Kawai ka tara jama'a. Wannan shine mafi zalunci daga bayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa man azlama mimman iftara ala Allah kaziban li yudilla an-nasa bighairi ilm, inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Haqiqa Allah baya shiryar da mutane azzalimai. Azzalimi Allah bare shiryar da shi ba sai in yayi tuba, kuma Allah zai iya gafarta mishi. Na'am.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
To an zo ƙarshen magana wajen yanka hujja. A yanke hujjan su Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa annabi alaihi salatu wassalam ya gaya musu, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijs aw fisqan uhilla li ghayri llahi bi. Ka gaya musu, ka ce musu, wato ba ni samun wani abu wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta ga wanda zai abinda wani abinci ga wanda zai ci, wanda Ubangiji ya haramta face abubuwa hudun nan. Illa an yakuna maitatan, sai idan ya kasance mushe ne. Mushe kuma Ubangiji ya yi mana bayanin sa a ayan baya. Almaitata shine a cikinta akwai almawquza, almutaraddiya, annatiha, Wa ma akala sab'u, wanda ba a riske shi an ambaci sunan Allah a kansa ba, wannan duka mushe ne. Ubangiji ya ce annabi ya gaya musu bani samun komi a cikin abin da an yi mun wahayi a cikinsa, wani abu da Ubangiji ya haramta wa mai ci ya ci face mushe, illa an yakuna maitatan aw daman masuhan, ko kuma jini abun zubarwa, wato jini wanda an yanka yana zubarwa, wannan an haramta shi. Aw daman masuhan aw lahma khinzirin, ko kuma naman alade, alade an haramta shi. Aw lahma khinzirin fa innahu rijs, wannan kazanta ne. Ubangiji ya ce wa'annan kazanta ne. Aw fisqan uhilla li ghairi llahi bi, ko kuma wani fasikanci ne daga cikin dabbobi waɗanda aka yanka su don gumaka ba da sunan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Yace wa'annan guda huɗu Allah ya haramta su, amma bayan su ban ga wani abu a cikin Alkur'ani a cikin dabbobin nan da za a ci wanda Allah ya haramta, babu shi. Allahi bi faman fa innahu rijs, ya ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce aw fisqan uhilla li ghayri llahi faman utturra ghayra baghin wala adin, sai wanda an tilasta shi bisa larura, bisa larura ne ya buƙatu ga cin mushen nan ko kuma ababen da aka ambace su nan guda hudun nan bisa larura zai ci, ba wai niyansa bujirewa ne al'umma ko ya fita daga al'umma ko kuma ya yi tawaye wa al'umma ba ne ya ci don ya saba musu, ko kuma ta'addanci ne. Na'am? Na'am? Masu waye? A'a, wanda an bi an tilasta shi ne, wanda an tilasta shi bisa larura Allah ya halalta mishi yayi, amma wanda nufinsa baghyan aw udwanan ko ta'addanci ne, kaga baghi a nan ana fassara shi da mutum ya fita daga cikin jama'a ya bujire yayi tawaye wa jama'a, shine ma'anan baghi a nan. Amma baghi ta zo a Qur'ani, karuwanci ma baghi ne, iskanci ma baghi ne, waɗannan abubuwan duka baghi. Amma a wannan ayan abin da ake nufi da shi tawaye wa al'umman musulmi ko tawaye wa tarayyan jama'a, shine baghi a nan. Wala adin kuma ba da nufin ta'addanci ba. In mutum bai yi wannan ba ko kuma ya ci bisa larura, fa inna rabbaka ghafurur rahim, haƙiƙa ubangijinka mai gafara ne mai jin ƙai. Misalin wannan shine Allah ya haramta mushen nan, ya haramta da abin da aka yanka don gumaka da sauransu. Idan kana tafiya a hanya kuma babu abinci, kuma in baka ci ba zaka halaka, malamai sun ce a nan Ubangiji ya baka zaɓin ka ci daga wannan mushen, sai dai malamai sun yi saɓani akan abin da zaka ci. Shin zaka ci har ka ƙoshi ne ka bari, koko zaka ci kaɗan kuma ka ɗauki guzuri a ciki? Wasu malamai sun ce zaka ci ka ƙoshi kuma ka ɗauki guzuri. Wasu kuma sun ce a'a, bara ka ci ka ƙoshi ba, zaka ci kaɗan saboda tsoron mutuwa ne, ta'kul li Allah ta muta, ba wai ta'kul li tashba ba. Zaka ci ne don kar ka mutu, sa'an nan ka ɗauki guzuri ma ɗan kaɗan a hannunka ka tafi a gaba. Idan ka sami halal sai ka ci ka jefa ka zubar da wannan. Idan ka samu haƙƙin wani ne daban ba mushe ba ma, sai ka bar mushen nan ka ci haƙƙin wancan ɗin nan sai ka tafi. Wasu malamai sun yi haka. Fa inna rabbaka, idan ka aikata wannan, ubangijinka mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Fa inna rabbaka ghafurur rahim. Na'am.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر.
Na'am.
ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم.
Na'am.
ذلك جزيناهم ببغيهم.
Na'am.
وإنا لصادقون.
To bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambaci abubuwan da aka haramta wa musulmai al'umman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce kuma su Yahudawan, wa alallazina hadu, waɗanda suka hudanta, wato sun yi Yahudawan, haramna kulla zai sufur, mun haramta musu duk mai akaifa ko kuma mai kofato. Kulla zai zufur abin da ake nufi da shi duk wata dabba wanda ya sunta ba su buɗu ba, ba sa buɗuwa a haɗe haka, kamar raƙumi, kamar agwagi, kamar jamuna da makamantansu. Wa'annan gabaki ɗaya duk wata dabba wadda yatsunta ba sa buɗuwa, ƙafafunta ba sa buɗuwa, Allah ya haramta ta wa Yahudawa. Haramna kulla zai zufur. Sai ya ce wa minal baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma, da kuma abin da muka halalta muku ko musulmai na shanu da awakin nan da tumakin, su kuma Yahudawa mun halalta musu naman su kuma mun haramta musu kitsen su.
Mun haramta musu kitse, za su ci nama ba za su ci kitse ba. Sun sha wahala fa. Naman nan in sun ɗauka sai sun yi ƙoƙari sun cire kitse ko kaɗan ba za su bari a ciki ba. Amma kai Allah ya wadace ka, nama mai kitse shine ma yafi daɗi, za ka ɗauka ka ci. Amma su kuma an haramta mu, sai sun bi sun cire wannan kitsen nan. Sai Ubangiji ya ware wasu wani daban daga cikin kitsen da ya bari ya an yafe musu shi. Yace haramna alaihim zuhuruhuma illa ma hamalat zuhuruhuma wa min al-an'ami wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma. Mun haramta musu kitsen su illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya, sai abinda bayan su ya ɗauka, wato shine ake kiran shi dumfara ko wannan dumfaran nan ko me sunanta? Gadon baya? Gozo. To gozo ne. Mu dai an santa da sinkiye, wannan abu da zai daura a baya ya kwanta haka, sinkiya ɗin nan. To a sinkiya gozo. To ƴan uwa sun ce gozo. Tozo? Okay, tozo. Sinkisa, cinkis. Tozo. To su kuma wannan tozon nan, wannan abu don faran nan ko mai na bayan nan, to Ubangiji shi ya halalta musu a cikin kitse. Sauran ba za su ci ba, illa ma hamala zuhuru ma awil hawaya, ko kuma kayan ciki. Amma sai dai malamai sun yi saɓani akan wannan hawaya din. Wasu sun ce ana nufin kayan ciki ne ga baki ɗaya, ko kuma kitsen da ya rufe kayan ciki an halalta musu. Wasu kuma sun ce a'a, abin da aka haramta musu darratul laban, wannan abun da ake tatsan nono a cikin sannan darra ɗin nan ita ce aka haramta. Ita na'am, hantse, hatsa. To hantsa ita ce wannan aka halalta musu. Wato misali a taƙaice dai, Ubangiji ya halalta musu nama za su ci, abin da ya ɗauru a bayan dabban nan shi ma za su ci, wato kitsen da ya haɗu da ƙashi shi ma za su ci. Amma bacin wannan da abin da yake ciki, bacin wannan Allah ya haramta musu duk wani kitse a cikin bahimatul an'am wanda an halalta wa musulmi. Amma an haramta musu wannan mene? Ba kaman da a wanda suka faɗa cewa harrama Isra'ilu ba. A'a, su suna koyi da sayyidina Isra'il, sayyidina Yaqub ne suna koyi da shi. Allah ya ce ba haka, haramna alaihim aw Allah ma hamala aw lima ya mukhtalata bi zam, ya ce zalika jazainahum bi baghihim. Wato mun saka musu da fasikancin su da kafircin su da bujurewarsu ne, mun saka musu da wannan. Ba wai Allah ya haramta wa Yaqub ba. Sayyidina Yaqub abun shi alwashi ne, yayi alwashi ne idan ya samu sauƙi bare ci ba, kuma bai ci ba. Da hanna wannan kuma yana magana ne akan raƙumi ne kadai. Na'am.
وإنا لصادقون.
Na'am. Au makhtalata bi azm shine mun ce duk abun da ya hadu da kashi. Wato abun da ya hadu da kashi, an ce ko a tsakanin mahadan kashi biyu ba akwai wani abu kaman asab ba a tsakani ba, wani abu kaman jijiya, shi wasu sun ce shi ma an halalta musu, wasu kuma sun ce a'a, abun da yake cikin kashi ɗin nan ne. Aw makhtalata bi azm yana cikin kasusuwan, shi ma an halalta musu. Kargoho to bargoko to. Zalika jazainahum bi baghihim, Allah yayi musu wannan da cikin kafircin nan da suka yi. Zalika jazainahum bi baghihim, da zaluncin su da suka yi, Allah ya saka musu da wannan. Tunda dai sun yi zalunci, Allah kuma ya ce musu na hana muku wannan, na hana muku wannan, na hana muku wannan. Wa inna lisadiqun, haqiqa mu masu gaskiya ne. Haka ne, wa manasdaqu min Allah hadisa. Allah shine mafi gaskiya, kuma yanan ko annabi da jama'ansa su ne mafi gaskiya, wa'incan su ne maƙaryata din. Na'am.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam, bayan hujjoji da ka bayyana musu daban-daban, bayan maganan gaskiya da ka bayyana musu, ga dabbobin da za ku ci, ga wanda bara ku ci ba, ga wanda aka haramta muku, sa'annan ga wanda aka haramta wa bani Isra'ila, su ma an haramta musu saboda wani zalunci ne da suka aikata. Ce fa in kazzabuka, bayan hakan nan idan sun ƙaryata ka, sun ƙi bin abin da ka zo da shi, faqur rabbukum zu rahmatin wasi'a, ka ce musu Ubangijinku ma'abocin mayalwaciyar rahama ce, wato rahaman shi yana da yalwa, mai rahama ne kuma mai yalwa. Amma a nan ana magana ne akan yalwar rahamansa, isar rahamansa. Wa rahmati wasi'at kulla shay, ta ishi kowa da komai rahaman Ubangiji idan kun bi.
Wala yuraddu ba'suhu 'anil qaumil mujrimin, kuma duk da rahamansa barai mayar da azabansa ba akan mutane wato azzalimai, mutane mujrimai, mutane fasikai wanda sun ibi, mabarnata kenan. Allah azaban da ya alkawari da shi barai fasa ba, kaman ya ce a can musu inna ma tu'aduna la'atin, abin da an yi alkawari zai zo. Anan ma ya nuna musu rahaman Allah, wato kofan Allah a buɗe ne, ko rahaman Allah za ta ishe mu ta ishe ku idan kun bi kun zo mun tafi tare. Idan ko kun ki, alkawarin azaban nan da aka yi muku tabbas sai ya zo kanku. Na'am.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
To Allah yana ba Annabi alaihi salatu wassalam labarin waɗannan mushrikan nan cewa duk da hujjojin da ka kafa musu da bayanan da ka yi musu ba za su yi imani ba, sai dai sun sake kawo maka wani magana daban. Yace sai yaqulu allazina ashraku, waɗanda suka yi shirka za su ce maka law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Da Allah ya nufe mu ne da imani, da ya so da ba mu yi shirka ba, da ba mu haramta komi ba, mu da iyayenmu duka. Amma Allah ne ya so mu fada a cikin wannan, kuma mun fada a cikinsa. Kalimatu haqqin urida biha batil. Allah ne ya so haka, amma su yanzu a nan ma mafi yawa za ce ai babu damu, Allah ne ya rubuta zan aikata kuma na aikata. A Allah ya baka zaba, Allah ya baka zabi, Allah ya halicce ka ya baka zabi. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya nuna maka gashi nan hanyar shiriya ga kuma hanyar bata, kuma ya barka kana da zabi. Shine malamai suna cewa al'abdu mukhayyarun wa laysa bimusayyarin. A cikin waɗannan abubuwa na halal da haram, a cikin hukunce hukunce, mukhayyarun wa laysa musayyar, yana da zabi. Allah ya halicce ce ga hanyar kirki ka bi, ga hanyar rashin kirki ma ka bi, ya barka zaɓe. To su wayannan suna kafawa Annabi hujja, suna cewa law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una, da Allah ya so da ba mu yi shirka ba, mu iyayenmu ma ubanninmu ma ba za su yi shirka ba, kuma da ba mu haramta komi ba. Kana ba kanka wahala, Allah ne ya nufi wannan kuma mun yi shi. Allah sai ya ce
كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا.
Ubangiji ya ce hakan nan waɗanda suka gabace su, waɗanda suka gabata ma sun ƙaryatar da manzanninsu sai da azabanmu ya zo musu, sai da suka ɗanɗani azabarmu. Sun ƙaryata su, sun ƙaryata su, sun ƙi imani, sai da azabanmu ya zo ya halakar da su, hatta zaƙo ba sana. Sai Ubangiji ya ce Annabi ya gaya musu, qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Shin kuna da wani ilimi ne ko wata hujja, abu ne a rubuce ko wani labari ne daga wurin wani annabi ko wani abu, fatukhrijuhu lana, wata hujja wadda za ku cire mana ku amfanar da mu mu sani abin da kuke cikin shi, cewa Allah ne ya haramta muku kuma ya so ku tafi akan wannan hanya? Akwai wata hujja? Ba su da hujja. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, ya ce in tattabi'una illa dhann, lalle haƙiƙa ko ba kwa bi face zato ne kawai. Kama faɗa ne ko kuma faɗi ka ƙirƙiri faɗi ne, ka ƙera kuma ka faɗa, shine aikin ku kawai. In tattabi'una illa dhanna wa in antum illa takhrusun, ku kawai wato masu ƙeri faɗi ne, ba ku kasance kuna da wani gaskiya ba, ba ku da hujja, kuna ƙirƙiran ƙarya ne ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abu ne wanda kun ƙirƙira sai daga kanku, kun so ku bi wannan gumakanku, ko kuna so ku bi ko Yahudawa manyanku, shine kawai, amma babu wani zancen gaskiya a cikinsa. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya musu, qul falillahi alhujjatul baligha, ku ba ku da hujja, an katse ku, an tare muku hanya, an tsayar da ku, an dakatar da ku, amma falillahi alhujjatul baligha, Allah ne da hujja isasshiya kuma cikakkiya. Isasshiyar hujja da cikakkiya ta Allah ce.
Wanda ya halalta wa'annan kuma ya haramta wa'annan shine Allah. Qul falillahi alhujjatul baligha falau sha'a lahadakum ajma'in. Haƙiƙa da ya so da ya shirye ku gabaki ɗaya, ya shiryar da ku gabaki ɗaya, da ba ku kasance kuna cikin wannan batan nan ba. Na'am.
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا.
Na'am.
فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
To a nan har yanzu har ila yau dai ana ta jayayyan ne. Su ma suna kan abin da suke ciki, Annabi alaihi salatu wassalam ma yana kan abin da ke ciki. To ya ce bari a ba su dama har ila yau. Sai Ubangiji ya ce qul halumma shuhada'akum allazina yashhaduna anna Allah harrama haza. Kace musu ku kawo ko ku zo da shuhada'akum wanda suna ba da shaida cewa Allah ya haramtar da abin da kuke da awan cewa an haramtar din, masu ba da shaidan ku dawo da su. Ko a cikin Yahudu ne kun ji ku dawo da su, ko a cikin Nasara ne kuka ji ku kawo da su, a in wani daban ne ma kuna da shi wanda zai ba da hujja Allah ya ce ku dawo da su, anna Allah harrama haza. Fa in shahidu, idan ma ba su ji kunya ba, ba su ji tsoron Allah ba, sun ba da shaida, kai ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da jama'anka, fala tashhadu ma'ahum, kada ku shaida a cikin wannan, kada ku halarci wannan ba da shaidan nan, ko ba ku a cikin su. Fala tashhadu ma'ahum wala tattabi ahwa allazina kazzabu bi ayatina, kada ka bi son zukatan waɗanda suka ƙaryatar da ayoyinmu, daga kafiran ne, Yahudawan ne, Nasara ne, gabaki ɗaya. Wallazina la yu'minu, wallazina yu'minuna bil akhirati, wallazina la yu'minuna, wallazina la yu'minuna bil akhirati, waɗanda ba su yi imani da lahira ba, wa hum bi rabbihim ya'dilun, su da ubangijin su makarkata ne, wato za su karkata da ubangijin su, an sani. Sai wanda ya yi imani da lahira sa'an nan zai bi hanyar Allah tabaraka wa ta'ala, amma wanda ya ƙaryata annabawa, ya ƙaryata ayoyin Allah, kuma bai yi imani da lahira ba, ba zai bi ubangijinsa tabaraka wa ta'ala ba. Anan ya'dilun min al-adl min at-taghyir, wato karkata. Na'am.
قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Na'am. Na'am. Na'am.
ولا تقربوا
Na'am.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Wa anna hadha kama
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
To wa'annan ayoyi guda ukun nan, addini daga farkonsa zuwa ƙarshensa yana cikinsu ne. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa wanda yana so ya ga sahifar Annabi alaihi salatu wassalam, wato sahifarsa, wasiƙarsa wanda yake rubuta alƙawari wanda ya kasance tsakanin shi da duk wanda zai musulunta ko kuma sarakai wanda za a kira su, wanda kuma akwai khatam nashi, akwai stamp nashi a cikinta, wanda yana so ya ga wannan sahifan nan, to ya karanta wayannan ayoyi guda ukun nan. Kuma Ubadah ibn Samit yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sahabbai, waye ne zai yi mini mubaya'a akan abubuwa uku? Wato sai manzon Allah sun ce ga mu nan, sai manzon Allah ya karanta musu wayannan ayoyi ukun nan, wato su ne alwasayil ashir a cikin da sun zo, kuma an ce wayannan sun zo a cikin Taureta, Su ne kuma sun zo a cikin Injila, sun zo a cikin Zabura, sun je a cikin Suhuf Ibrahim. Duk wa'annan alkawarin da yake cikin wa'annan yana cikin su. Shine Ubangiji yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, qul ta'alu atlu ma harrama alaikum rabbukum. Ku dawo, ku zo kusa, in karanta muku, in yi muku bayani, in fahimtar da ku abunda Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda Allah ya haramta a gare ku, ba camfe-camfe da kame-kame da karya faɗi ƙaryan da kuke yi, ku bari ku zo in gaya muku. To su ne mai ababen da Allah ya haramta. Na farko shine ce Allah tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirka da Allah tabaraka wa ta'ala, domin shirka shine babban musiba. Duk wani laifi idan ka zo wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala da shi, in ba shirka ba ka nemi gafara, Allah zai gafarta maka, zai shafe maka. Ko ma zunubinka ya cika daga sama zuwa ƙasa, daga ƙasa ta farko har zuwa sama ta bakwai, zunubi ne duwatsu, adadin mutane, adadin dabbobi, in babu shirka Allah zai gafarta maka shi. Shirkan ma idan ka tuba Allah zai gafarta maka, idan baka tuba ba kuma malamai sun ce za a azabta ka a wuta a cire ka. Wa sauran ahlul bid'a daga mu'tazila da makamantan sun ce kuma ahlul al-kaba'ir dawwamuna fin nar. Wannan wasiya ta farko, kada ku yi shirka da Allah, Allah tushriku bi shay'a. Wa bil walidaini ihsana, sa'annan kuma ku kyautata wa iyaye kyautatawa mai kyau. Kyautata wa iyaye, babu mai asara a duniyan nan, a duniyan nan babu mai asara, asararren mutum kamar wanda iyayen shi suna nan yana saba musu, baya musu biyayya, baya musu hidima, yana ganin shi yafi su sani, shi yafi su wayewa, shi yafi su ƙwarewa. Kai akwai ma wanda za su taru su bi mamansu su bar babansu, akwai ma wanda zai bi babansa ya bar mamansa, akwai kuma wanda za su bi su yi makirci, ire-ire halaye da yawa. To wannan abu ne mummuna, babu wani abu wanda Ubangiji ya yi hani daga shi bayan shirka sai wannan. Kuma ya zo a hadisin azumin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya shiga masallaci, ya hau matakala na farko ya ce amin, na biyu ya ce amin, na uku ya ce amin. Sahabbai sun tambaye shi, sun ce masa kayi abun da bamu taba gani ba, kuma bamu taba gani ka, bamu taba ji kayi ba, me yake faruwa ne? Ya ce mala'ika Jibrilu ne ya zo mun. Ya ce man adraka ramadana wa lam yughfar lahu na ab'adahu Allah. Wanda ya riski Ramadana kuma bai aikata aiki na gari a cikin Ramadana ba, Allah zai ya nisantar da shi. Yace nace amin. Manzo Allah yace rice shi yasa nace amin na farko. Na biyu kuma yace man adraka walidaihi falam yubirrahuma, fi riwayatin falam yuhsin ilayhima ab'adahu Allah. Nace amin. Wanda ya riski iyayensa kuma bai kyautata musu ba. Ka duba duk ayoyin Qur'ani da Ubangiji yana kira ga kadaita shi, kada ayi shirka da shi, yana kiran iyaye. Amma abun takaici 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 na ƙarshe, sai ka tuhumci mahaifinka da rashin adalci don ya auri wata mace. Kai waye ne? Kafin ka zo duniya shi ya kawo uwar taka, shi ya ganta ya kawo ta gida. Kai tuhumce shi da rashin adalci. Kai akwai wanda suna taruwa musu su daki iyayensu ma, akwai su a zamanin nan, mun ji mun gani. Akwai ma wanda zai ce ma shekara 10 shi bai magana da mahaifinsa ba. Wani zai ce ma ya ɓata rai ya fita ya bar gida wa mahaifinsa. Akwai kuma wanda zai ce ma ai mamarsa bata girmama wa babansa ba, don haka baya son ta, dan rashin hankali. Ina ruwanka? Ai kai biyayyan da zaka yi wa mahaifiyanka da mahaifinka wajibi ne a kanka, kuma mamar taka ita ce ya kamata ta yi biyayya. In baban ya musguna mata ya ba Ubangiji ya ce da ke ta ba ma? In ya ga ta yi taurin kai ya yi mata gargaɗi, idan bata ji ba ya dake ta, idan inda ban ta ji ba ya tsare ta. Ina kake na lokacin da Ubangiji ya yi wannan hukuncin nan? To gaskiya girmama wa iyaye abu ne mai kyau. Idan mahaifinka ko mahaifiyarka suna nan a duniya, ban ce ka yi musu sujada ba, amma duk wani abu wanda ya kamata a ce na kyautatawa ka yi musu. Ka tabbata katifan mahaifinka ta fi naka kyau, ka tabbata ginin mahaifinka ya fi naka kyau, ka tabbata duk wani abun da kake da shi na duniya na mahaifinka na iyayenka ya fi nasu kyau. Ka tabbata kafin ka siya nama wa matarka da yaranka, ka siya wa iyayenka. In ka yi haka ka tsira.
Wannan shine alkawari na biyu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi. Wa bil walidaini ihsana. Sa'an ne ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq. Alkawari na uku, kada ku kashe yaranku saboda jin yunwa, saboda tsoron yunwa. Malamin zamani, ba malamin da ba, malamin zamani su daga su Malik ibn Nabi da makamantansu wanda sun zo sun ce wannan zai shiga cikinsa, zubar da ciki da ake yi yanzu, abortion ɗin nan, sun ce yana shiga cikinsa. Zubar da ciki wanda yanzu ake yi ya shiga cikinsa. A yanzu ni bana son haihuwa, yaushe ne aure kaza kaza, kai ki je in sha magani ko likita ya zubar, yana cikin wannan. In dai har ya zama yaro ne kin zubar da shi, kin shiga cikin wannan, kin karya alƙawarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta ya. Wala taqtulu auladakum min imlaq, sai Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kada ku ji tsoron yi wannan, mu muke azurta ku da su baki ɗaya, arziki na Allah ne. Na'am. Wala taqrabul fawahisha, na sa'annan kuma kada ku kasanci fahisha. Fawahish kuma duk raza'il, duk ababen da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rubuta ya hana su, malamai sun rubuta takarda akan su a kamar littafin kitabuz zawajir. Az-zawajir, mutum ina din yana so ya je ya karanta duk wani abun da Ubangiji ya hana, ya ce kada a yi shi, fahisha ne, a rabu da shi. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, abun da ya bayyana a cikinta da kuma abun ɓoye da cikinta duk kar a taba. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, sa'annan kada ku kashe wata rai wadda Ubangiji ya haramta kashe ta, face in qisasi ne. In ba qisasi ba, idan ka kashe mutum to hukuncin yana can suratul nisa'i akan mutum, sai in mutum ya tuba. Zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun, wannan shine abin da Ubangiji ya yi muku wasiya da shi domin ku hankalta, ku yi hankali, ku bi. Lokaci ya wuce, ya kamata mu karanta aya uku na, amma gobe in mun zo za mu ci gaba, sai mu yi magana da bayani akan ukun gabaki ɗaya. Na'am, za mu fara da farkon ayan daga qul ta'alu din. Na'am, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi baki ɗaya, abinda muka yi kuskure kuma Allah ya tuta. Shekaran jiya ne wani yana tambaya na cewa wai na ce za a yi aiki a azumi, za a yi su sadaka da sauransu, kuma ya ga wani wannan magana na shehi na Maulana radiyallahu anhu da yace za a aikata abubuwa huɗu. To babu saɓani, rashin sanin wancan ɗin ne, amma Maulana radiyallahu anhu ya yi magana akan hadisin Salman Alfarisi wanda annabi ya yi musu a cikin 30 ga watan Sha'ban, shigowar Ramadan, sai ya gaya musu abubuwan da za su yi a cikin azumi. Daga cikin abubuwa huɗu, ya ce guda biyu wato kuna buƙatan su sosai, shine kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wal hamd ila zuwa ta, da kuma neman gafara astaghfirullah. Wasu guda biyu wanda kuma lalle lalle ku bara ku iya ku wannan nasu ba, su ne kaman roƙon Allah aljanna da kuma roƙon shi ya kiyaye ku daga wuta. Wannan shehi yayi magana akan wannan ne, babu saɓani da abin da muka faɗa. Mu abin da muka faɗa, malamai sun duba zamanin nan cewa bukatan mutane tana da yawa, to babu wani aiki da mutum zai gabatar bayan abin da an faralta mishi da na filfilu da manzon Allah ya yi su da itikafi wanda yana gaba da ciyarwa. Kuma Allah ya saka wa Professor Ibrahim Magari, ya yi wata muhadara, ina ji za ku same ta, ya bayyana wannan, ya yi magana mai kyau sosai, duk wanda yana so zai iya komawa. Babu saɓani akan abin da muka faɗa da wanda shehi ya faɗa ko kaɗan. A nan hadisin nan da shehi ya faɗa ɗin ma, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ka ba mutum abun karya baki, man fattara sa'iman saqahu Allahu min al-hawd, ko ba haka manzo Allah ya faɗa? Sahabbai sun ce mishi babu abun, bamu da abun da zamu ba mutane su buɗe baki da shi. Yace musu ko da rabin ƙwayar dabino, ko da rabin dabiniya ɗaya. Me ake nufi da shi? Ciyarwa. Kuma iftar, malamai ba su yi ittifaqi ba cewa abin da ake nufi da iftar lokacin buɗe baki ne kawai ba. A'a, duk abin da zaka ba wa mai azumi ya ci, ko da magariba, ko da isha, ko da sahur, ko da wani lokaci, duk ya shiga cikin iftar, kuma Allah zai ba da ladan shi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah.